Sai harful aini. Wannan kasida ya tara sifofin manzon Allah ne wanda sahabbai suka ruwaito, mai ashiba ma ya kawo su. Za ka ji halittar da baka taɓa ji ba shi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sifofinsa da kyawawan ɗabi'unsa da somi. To kamin shehu ya faɗi haka, sai dinga jawo hankalinka, yawo da kai. Laraba suna da wani ɗabi'a, in ana so ka taro hankalinka sai a kai ka daji, a kai da daji, sai ka je ka je, wai me ake so a faɗa ne, wai me ake so a faɗa ne? Kamar mai ishirin ya ce halulai ya uja bil mahasabi wanzila. To ina ne mahasabu, ina ne wanzila? Ka kana sai ka ji wato menene ake so a kawo min ne. To sai hankalinka ya taro, sai ka dorin wai me ake so a ji. Maimakon a faɗa maka abin gaba ɗaya, sai ba a fara faɗa ba, sai shehu yana cewa a barkun ba da, wai shin walƙiya ne ya bayyana yalma'u da yake haskawa na hawal marabi wurin gidaje? To ai zaka zo ka ji wani irin walƙiya ne. Fahamni, ka kaddara ne ni mai faɗin walƙiyan nan imra'an mutum ne, in yalma'ul barqu, da ya ga walƙiyan nan ya da sai ya kama hawaye. Walƙiyan nan waye shi? Annabi Muhammadu. Waye mai begen? Shehu Ibrahim. Da ya ji an ce annabi sai ya kama hawaye. Lamaita bi hani, ka yi kallo da rauni, kallon ka kawa da ka kalle ni, wai ka kai ka hijta sababatan, ka motsa mini bege. Da ka kalle ni, na kalle annabi, sai bege ya motsa. Waraka raqa dam'in, da zuban hawaye, sa'atal hayyi, lokacin da dangi tajau suke bacci, in kai kana bacci, ni ko ina yabon annabi Muhammad. Tuzakiru ayyama siba wa yaqad malal wa lam yabqa illa lawatun wa tawajjuhu. Tana tunatar da ni na kwanukan ƙuruciya. Laraba suna sifanta kwanukan ƙuruciya, ayyama kuntu rahiya balin fi zara hadibin alayya muwasidin wa muwasidi. Kaga yaro bai da wani damuwa a duniya, in yaji yunwa ya kuka ko a nemo a bashi, in ya koshe ya wasa, ko shi ne ba, in yana da lafiya ya ruga da gudu, ya noshi wannan, ya noshi wannan, ba abin da ya dame shi. Da amma ya girma, matsala ya fara shigowa mana, za ka ga ya yi tagumi wata rana. Ya ce to wannan tunani yana tunatar da ni lokacin ƙuruciya wanda ba komi a zuciya na, wa kada ta wuce, ba ta dawowa ba. Wala yau ba abin da ya saura illa lawatun, sai kuna wata waje wanda jinci. To daga nan zai fara jawo hankalin ka. Saƙallahu allan bil madinati, Allah ya shayar da ƙasan garin Madina. Innaha, ita ƙasar Madina, mahaɗu rihalin, duk inda mutum ya yi tafiya zai je ya sauke kaya, to ne wurin sauke kayana kenan. Fihi, a Madinan ne harki yake tuwa na yurqau ake ɗinkewa. In dai riga na ya yanke ko ya kece ko zuciya na ya kece, inda na sauke kayan nan a Madina sai ya ɗinke shi. Wani gida ne? Diyaru habibillah, gidan masoyin Allah annabi Muhammadu. Wa huwa aminuhu, shi amintaccen Allah ne. Diyarun, gidajen Madina gida ne, tulfal marafiq, wanda ake iske rausasawa duka, ajma'u, baki ɗayanta. Diyarun, gida ne, liman hamal fu'adu bi hubbihi, na wanda zuciyarsa ya ɗimauce da sonsa. Wa tazkaruhu lil qalbi, ambaton annabi da gidajen annabi a zuciya na mar'an, wajen kiwo kenan, wa marta, wurin koshi. In dai na ambaci annabi zan je in kiwon koshi. Diyarun li alal khalqi khulqan wa khilqatan, diyarun liman fil khalqi yuti wa yamna'u. Diyarun, gida ne, li alal khalqi, ga mafi ɗaukakan halitta annabi Muhammadu, khulqan wa khilqatan, ɗabi'a da halitta, ya fi kowa wajen ɗabi'a, ya fi kowa wajen halitta. Diyarun, gida ne, liman yudi wa yamna'u fil khalqi, ga wanda yake bayarwa yake hanawa, fil khalqi, a cikin halitta. In ka zo wajen annabi Muhammad da hannun dama, ya baka na dama, in ka zo wajen hagu ya hana ka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce Allahul mudi wa anal qasim. Wa akrimi min nafsan wasiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa akhshaw, shine mafi girman su nafsan rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi kowa da kad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfusikum, wasu ka ce min anfasikum, min anfasikum, shine wa akrimi nafsan, mafi zabuwa a cikin ku, wasiran, mafi girman surkwantaka, wani nisbatan, da dangantaka. Ba wani mutumin da za ka ƙirga baban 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 babansa har mutum 21 baka samu sawuwanci ko ka samu rashin aure ba. To shi annabi dangantakansa ya fi na kowa. Wa ilman, shine mafi sani wanda Allah ya karantar da shi.
Wa adaban, yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni ladabi na Allah ya ladabtar da ni. Wa atqa, mafi tsoron Allah, inna akramakum inda Allah atqakum. Aka tambaya annabi wane ne atqan nasi, sai ce to ina ganin Yusufu ne. Aka ce sai ce to ana ni ne akram wannan. Wa akhshaw, mafi kankan da kai. Faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa zu haibatin wal mashwi fi taqallu. Haqiqa fiyayyan halitta annabi Muhammadu kana ya kasance fahaman mai girma ba fahaman abin girmamawa, wa zu haibatin ma'abocin kwarjini, duk inda kwarjini yake in ga annabi an gama. Wal mashu, tafiya a cikinsa, taqallu cire kafa ne, ma'ana taqallu kamar mutum yana sauka bene ne aka cap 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 cap. Ba kowane mutum zai tafiya in ya daga kafa sai ya ja sannan ya aje, sai ya ja. Shi ko na haka ne, cap cap, tafiyan shi daban yake, taqallu. Wa zaharu launin, mai hasken launi, ajadul aini, mai tsananin bakin gashin gira, tazdari bi aini mahan, idanun nan nasa saboda dara dara tana walakanta idon bakainiya. Ka san baunin daji mai ido ne haka, wane shi tarta'u da take kiwo inda alhamilati wajen rukuki. Wa anjula ainin, mai yalwan idanu, a hadabun shabar, mai kewayayyen gashin baki, haka yake kewayayyen gashin baki haka. Jabinu rasulillahi wasi'un, jabinu rasulillahi mai yalwan goshi ba. Wal khuluqu, dabi'ansa aw ya fi yalwa. Azajju, mai gaushin gashin gira, wa kana mai dogon karan hanci. Ka san shi hanci in yayi tsawo ya ɗago nan kuma nan yayi daidai, to hanci yake gyara mutum. Idan hanci ya naƙe sai ga mutum ya zama mummuna. Idan haske mutum ya haske nan kamar usur, za ka gan shi kyakkyawa. To manzo Allah ya fi kowa dogon karan hanci. Waje huda, fuskan annabi mudawwarun, kewayayye ne, ba mai dogon fuska kamar allo ba ne, kewayayye ne. Wali ya tuhu, gemunsa kassan mai kauni ne, wa sadurin kirjinsa muwassa'un mai yalwa. Wa mankibuhu azim bihi wa idamuhu lihamun wa rabul qadida al murafa. Wa mankibuhu, kafadansa, azim bihi, abin ban mamaki ya girmama kafadansa. Wa izamuhu, kasusuwansu lihamun gwababa ne, ba sirrin mutum ba ne, ba za kuma ka ce ƙato ba. Saboda haka kirjiya kasusuwansa masu gwaɓi ne. Wa rab'ul qaddi, madaidaicin kamu, ba za ka ce dogo ba, ba za ka ce gajere ba, amma fa almurafau, idan ya shiga cikin dogaye sai ya fi su tsawo. In ka gan shi a gefe ba za ka kira shi mai tsawo ba, ba za ku kira shi gajere ba, shine rabbul qaddi. Amma fa da ya shiga cikin halitta saboda dole sai ya fi su. Kaza aludun ablun wa ablun zirahu murhabu sa'atin wa sawar. Kaza haka nan aludun ablun, damtsansa mai gwabi ne, wa abluhu zira'uhu, zira'insa mai gwabi ne, murhabatu lahati, mai faɗin tafi, tafinsa mai yalwa ne. Walanwaru, haske, talma'u, tana walƙawa a tafin. Wasa'ilu adrafin, shi mai dogon yatsu ne. Wa ghairu mashababin, yatsun ba zamo masu tsawo da yawa ba, ba kuma gajejjeru ba. Azimu karadisin, mai girman kwakwalwan kai, arfau, mafi ɗaukaka, min alkhalqi, daga halitta. Laraba suna yaban mai kai, wato ƙaramin kai. Duk inda ka ga mai ƙaramin kai akwai sahuwanci. In ka ga kai kamar curin hura, to kar ma ka tambayi sahuwanci a nan wurin. Ko ka ga ƙeya shafaffe, to dama ko yaro aka baka ga ƙeyan sannan da bayan su shafaffe ne, ka zaka wahala ne kawai. In ka ga yana da zunguruwa ƙeyan nan, to karɓe shi, akwai karatu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwakwalwansa mai girma ne, kwakwalwan kansa mai girma ne, arfahu min al-khalqi. Wa shinab sagrin, mai tsananin farin wushirya, mai tsananin farin haƙora. In tabassama, idan annabi ya yi murmushi, yanjali ka habbi ga mamin, zai ya bayyana kaman ƙwayan girgije. Me ƙwayan girgije? Shine ƙanƙara. Ka ce ƙanƙara ne saboda hasken haƙoran nasa. Aulakal barki, ko kaman walƙiya ne halimau da yake haskawa. Wa hamatuhu uzma li sha'rin tarajjulun wa khafil zarfin sakitun wa huwa yasha'u. Wa hamatuhu, kwakwalwan kansa, uzma, mai girma ne, li sha'rin tarajjulun, kowane lokaci annabi ya fito kaman ya tsefe kai ne. Idan ya fito za ga gashin kaman a tsefe saboda haske.
Wa khafil tsarbin, sannan saboda kunya mai sun kuyar da ganinsa ne, bai kura mutum ido, kullun kansa na ƙasa, sakitun ya yi shiru, wa ya shau, yana tsoron Allah. Wa yanzuru ladan wa lil arbi ghaliban yaqu wal mala'iku tatba'u. Wa yanzuru, yana duba, ladan kamar yana harara. Wa hadanuhu masulatun, bakin cikinsa mai saduwa ne, bi fakkirin da tunani. Abin da ya sa shi ce haka, idan ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru yana tunani, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka wata rana yayi tagumi, sai Allah subhanahu wataala ya ce ma Jibrilu, maza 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 ka je ga masoyi na can ka tambaye shi me ya same shi, ai mashi maganin sa. Ya zo ya ce rabbuka yaqru'uka salama, ubangijinka na gaishe ka, ya ce a tambaye ka me kake wa bakin ciki. Sai ce ba ina bakin ciki don komai ba, al'ummata, al'ummata. Ya ce wace al'ummar ta haka? Al'umman da suka amsa kiranka ko wanda suka ki amsa kiranka? Cewa wanda suka amsa kirana, ban san abin da za su yi ba, ba na son masu hisabi ɗin nan, ba na son su ji a tsare su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ubangiji ya ce kai shi makabarta. Aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril yana gaba, ya je makabarta, sai ya ɗauki fuffukensa na dama ya buga a kabarin mumini, sai ya fito yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah la ilaha. Ya ce koma. Ya ɗauki fuffukensa na hagu ya buga a kabarin kafiri, sai ya fito bakin kire na wayo asarata, wayo asarata. Sai ya ce koma. Ce kar ka damu, almar'u ya mutu alama asha alaihi wai ba su alaihi, wanda ya mutu la ilaha illallah haka za a in dai don shine ka daina bakin ciki. Shi ko wannan matsiyacin dama haka zai tashi. To shi ne cewa hadanuhu mawsulatu, in kaga Annabi yana cikin tunani, yana tunani ne yaya za a yi al'ummansa, ya za a yi al'ummansa, abubuwa da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ma al'ummansa. Shi abin da Annabi yake so, kar a yi ceto, kar a yi ma hisabin tukuna da wanda aka yi mashi ceto nukisha. Shi sa ake ta neman ka je lahira ba ceton. Ta yaya za ka yi ka je lahira ba hisabi? To yi salatin Annabi, so Annabi, ai dan gidan Annabi ba a mashi bincike a lahira. To shi Shehu ya ce tunanin Annabi kullum tunane ne na bakin cikin yaya al'ummansa za su kare. Wayan qala qala al-fasl, in zai yi magana yakan rabu magana faslin ne la hadarin, wato maganan ba a hargitsa ba, wannan bayan wannan, daki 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 daki. Wal haqa, gaskiya, yarji'u, yake komawa. Wa yanzuru lahazan, yana kallo kamar yana harara. Wa huwa kallon na Annabi galiban lil ardi, ƙasa yake kallo. Ya suqu sahaban, duk inda za a yi tafiya Annabi yakan ce masahabai ku yi gaba, shi yana baya. Wal mala'iku tatba'u, mala'iku kuma na bayansa. Wal mala'iku wajidu rasulillahi yushbu, wuyan manzon Allah yayi kama da haƙorin giwa. Ka san haƙorin giwa, za ka gan shi su dadde, madaidaici madaidaici, dogo, haka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Saboda haka in ka ga mutum wuyan shi da kai yayi kusa, akwai wauta. In ga guntun wuya ba nan wuya ɗan ƙida haka akwai yin wato. Saboda haka wuyan manzon Allah dogo ne kuma feƙaƙƙe. Na idza farraqa al-ashba'a, idan ya raba gashi, wato in ya shiga wanka yakan raba gashi, rabi na nan, rabi na nan. To tsakiyan fa kaga abin mamaki, ya budo wayal ma'u, zai dinga walƙiya fal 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 fal. Wa kan lu'lu'il miskini, hasken kamar lu'lu'i abin boyewa. Wal misku arquhu, jibin Annabi almiski ne. Wata mata a cikin sahabiya, manzo Allah yakan shiga wurin ta ya bacci da dare. Ya ce wallahi idan ya kwanta ya bacci da rana ya zufa, muka yi ta kwashe zufan muna sawa a kwalba, muna sa a kwalba, saboda ya fi kowane irin turare kanshi. Har ma ya ce idan Annabi ya wuce a lungu ya wuce, to lungun tun safe har yamma kanshi yake yi, har akan gane cewa yau Annabi ya bi nan. Fa misli rasulillahi lam yahza majma'u, kai kaman Annabi dai in maka gaba ɗaya majma'an wani matattara lam yahza, bai taba samun rabansa ba. Wa ahlamu khalqillahi adalu khalqihi minan nasi ashabal minan nasi yanja'u, shine mafi haƙurin halittan Allah, mafi haƙurin halittan Allah, wanda za a karya masa haƙori, a fasa masa goshi, ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamuna. Ai ba mafi haƙurin halittan Allah, adalu khalqihi, mafi adalcin halittan Allah Annabi Muhammadu. Asha minan nasi, ya bi kowane irin mutum baiwa. Bal minan nasi ajja'u, ya fi kowane mutum jaruntaka. An ce wata rana ana cikin Madina, sai aka ji wani ƙara, hankalin kowa ya tashi.
An ɗauki makamai za a fita, sai ga annabi ya dawo, ce na isa maku, kowa ya koma abin shi. Kamin ai haka shi ya je ya gama da abin da ake. Wa yahdimu lil ahlina yasibuna lahu wa yaqdau lahman wa lisawbi yarqau. Saboda kankan da kai yana ma iyalinsa hidima, hidima yake ma iyalinsa. Yakan zo ya kama wannan kake ma kama kama ya masa hidima. Ya hasibu na lahu, yakan kankare takalminsa wani lokaci ya ɗinke. Waya kada laman, yakan kama nama ya ce ku yanka in yanka. Kin ce yakan ce a bani allura in ɗinke abina. Ashaddu haya, ya fi kowa tsananin kunya. Har Laraba suna ce ya fi kunya fiye da budurwan da aka kai ta miji ranar kaiwan, amma na da. Ma na yanzu ba. To annabi ya fi kowa kunya. Da ya ga abu a wajenka ba zai iya cewa ne yi kaza ba. Wani mutum ya zo da datti a cikin masallaci, kan shi datti, jikinsa datti, sai da ya fita zai ce da kun gaya ma wancan ya je ya yi aski. Wai kar ya kunyata shi a cikin jama'a saboda kunya. Idan wani ya yi wani laifi, annabi zai ce wani kar ya kunyata shi ba, sai miƙe ce me yasa mutane suke kaza ne, me yasa mutane suke kaza ne, kai kenan. Wa hayati liman da kowane irin mutum ya kira annabi yakan zo, sai dai in baka kira shi ba. Yace sukan ce ko da kofato kafin akuya ka dafa kan ke son annabi ya zo ka kira shi zai zo, zai zo gidanka. Wani ya zo ya ce ya Rasulullah na samu kura ka zo, sai annabi ya zo ya sha roman. Wani ya ce ya Rasulullah ka yi mun sallah ko raka biyu in samu wurin sallah a yi mashi. Wa ya galibu lil maula, yana hushi don Ubangiji, shi ba ya hushi don kansa. Kamar yadda Allah bai hushi don kansa yana hushi don annabi, haka nan annabi bai hushi don kansa yana hushi don Allah. In ka taba Allah annabi ba zai ƙyale ka ba, in ka taba annabi Allah ba zai ƙyale ka ba. Ko duk abin da za ka gaya ma Allah ka ce marowaci ne ko menene ko menene, ce o ne ka ji ni ba marowaci ba ne. Amma ran da duk ka taba annabi ce annabin annabi, to haka shi ma annabi Muhammad da ka taba Allah sai ka je na a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ni annabi ne ba ƙarya. Ranar yaƙin Uhud kenan kowa ya watse ce duk ku tafi ni Muhammadu na isa. Shi kaɗai ne yake bugun kafirai ne a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Ila alhaqi yarji'u, yana komowa zuwa gaskiya. Walam yatawarra an halalin walau khala walam tulfihi fi ghalibi alwaqti. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙetare halal ya kai wanda ba halal ba, walau hala ko ya komin daɗin sa. Walam tulfihi baka samun sa shi bau yana koshi fi galibin lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nikan kasa ciki na uku, kashi ɗaya in ci abinci, kashi ɗaya in sha ruwa, kashi ɗaya in numfashi. Sai ce a'a ni zan dinga wata ranar ƙoshi, dan mai ƙoshi bai san mahalin yunwa ba. Amma in ka ji yunwa zaka ce to yanzu nike jin nan haka wasu ke ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ban cika ƙoshi ba. Haka nan manzo Allah yakan rasa abinci har bayansa ya kusa ɗamewa da cikinsa. Kamar yadda wani sahabi ya zo ya ce na zo wajen manzo Allah na same shi da su da asabu sufa duk yunwa ya same su. Annabi ya yi shiru ba abinci, su ma ba abinci. Ka ji wani ikon Allah. Shikenan sai ya maza maza wajen iyalinsa ya ce kai na ga alaman annabi na jin yunwa, a dafa abinci nawa na mutum 10. To aka dafa, dama iyakan shi kenan. Ya ce annabi ya zo ya ci. Annabi ya ɗebo mutum 300 ya ce ku zo a yi ta ci. To saboda haka shi Rasulullahi ba ka iske shi fi galibin wakati a mafi rinjayen lokaci shi bawa yake koshi. Yana son kai koyi da annabi ne, ba an kaga mai daɗi har ka kwance wando a harɗe. Kuma an ce in yana cin ma a tsugune yake ci, sai a tsugune sai ya danna nan ya danna nan saboda kar cikin ya cika, kuma da yatsa uku. In an ce ya Rasulullah me yasa kake ce akulu kama ya kulu abdu, akulu kama ya kulu abdu, ina ci kamar yadda bawa yake ci. Kazalika wa yarkabu ahyanan jawanan wa marratan himaran wa hilan rajilan yataqalla. Wa yarkabu ahyanan jawanan, yakan hau doki wani lokaci, wa marratan wani lokaci annabi yakan hau himaran jaki, wahinan wani lokaci rajilan yakan yi tafiya a ƙasa ya taƙalla'u yana ciccire kafan nan kamar yadda aka faɗa a baya. Kazalika fil malbusi wa dhibu fayihun yujalisu aqwaman wala swatu turbu. Haka nan cikin abin daurawansa tufafi, wa dhibu turare fa'ihun yana tashin kamshi a tufafinsa, yujalisu aqwaman yana zama da mutane, wala suwatu sautoti turfa na ɗaukakawa.
Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa gaban Annabi, sai da Allah ya masu ladabi: la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wa yamzahu ayanan yu'allifa marratan wa ma haba mulkan qattu fashanu arfa'u. Annabi yakan yi wasanni wani lokaci, har wata rana ya zauna cikin sahabbai ya ce, da Allah ina so a cikin itatuwa ku gaya mani wanne ne take kama da ɗan adam, take da hawa. Ka ɗan adam yana da hawa hawa har guda bakwai, tun yana jinjiri ya zama yaro, ya zama saurayi, ya zama dattijo, ya zama tsoho. Kaga hawa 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 ne. Sai suka ce, ya Rasulullah, ya ce sahabbai, kacinci kacincin ku, wane ne, wace ice ne take kama da ɗan adam? Wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, suka kasa faɗi. To sai Annabi ce, ai dabino ne. To ashe akwai Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Sayyidina Umar, shi ya gano, sai ya ga shi yaro ne, ya zan faɗi wannan ga iyaye na auren? Sai da zo koma gida sai ce, baba, kaga ko da Annabi ya faɗi haka na gano dabino ne. Ce, kai, ai da ka faɗa ya fi min komai daɗi, mu koma wajen Annabi. Ya koma ya ce, wannan fa ya gane kaza kaza. Annabi shi ya mashi addu'a. Shi yasa dukkan kaga Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Abadila guda uku ɗin nan, Abdullahi Abdullahi wanda suka taru da Annabi, za ga hadisai da yawa wajen su. Na wa ma khaba qalban yu'allifu, yakan taro mutane maratan wani lokaci. Wa ma khaba mulkan qaddu, Annabi bai taba tsoron wani mulki ba. Fashanu sha'anin sa Arfa ya fi ɗaukaka. Wa ma haqqara al miskina yad'u jami'ahum wa billahi mawla al khalqi zal jalla halqa yajma'u. Annabi bai taba walakanta miskini ba. Miskini Annabi, wato miskini ya fi fakiri. Ka san fakiri ya dan ɗara miskini. Miskini bai da komai, tufansa maza maza. To Annabi bai taɓa wulaƙanta shi ba. Yad'u, yana kiran jami'ahun dukkansu. Yajma'u zal khalqa billahi, yana tara wannan halitta da Allah ne maulal khalqi, ubangijin halitta. Wa akramuhu al maula ajalla karamatin wa hassasahu man lil khalaiqi yanba'u. Ubangiji ya girmama shi ajalla karamatin, mafi girman girmamawa. Duk abin da zaka yi ma Allah sai ce ka biyo ta Annabi. In zaka bi shi ce adi wallahi wa adi wa rasulahu wa man yadi Allah wa rasulahu. Duk in za a girmama shi zai ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kaga ajalla karamatin kenan. Wa hassasahu, ya keɓance shi, man yalfa'u lil khalaiqi, shine mafi amfani ga dukkan halitta. Alayhi salatullahi ma zarra sharikun wa gannat hamamatun alal gusni. Salatin Allah ya tabbata gare shi matukan mai fitowa daga gabas ya bayyana, rana kenan. Matukan mai fitowa daga gabas ya bayyana ya fada a yamma, salati ya tabbata gare shi. Waganar hamamatun, matukan kurshiyoyi suna waƙa ta jau alal gusni akan reshe. Ka kurciya in dai da safe zaka ji kurkur kurkur wancan kudu. To matukan akwai wannan, salati ya tabbata ga Annabi. Wa ma rudda laymu dari an sa'ati alladhi yuzahrifu, matukan an mai da zalincin zamani ga farfajiyan allazi yuzahrifu amdaha. Wato shi Shehu kenan ya ce Allah ya mai da zalunci ba zai zo farfajiyan ni da nake waƙan Annabi ba. Wai shi yake ɗaga sauti ba jawo yake waƙoƙi. Alaihi wasabin mada qawli shayqin abarqun ba da nahwal marabi yalma. Salatin nan ya tabbata da alaye da sabai matukan baɗin mai bege ya ce, shin abarqun walƙiya ne ba da ya bayyana yalma'u yana haskawa nahwal marabi wajen gidajen Madina. Alhamdulillah.